الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسألونك عن الأنفال قل الأنفال لله والرسول فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم وأطيعوا الله ورسوله إن كنتم مؤمنين. إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون. الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. أولئك هم المؤمنون حقا لهم درجات عند ربهم ومغفرة ورزق كريم.
Gaskiya. Masha Allah. Allah ya saka da alkhairi. ‘Yan uwa musulmai da Allah tara mu a wannan masallaci mai tarin albarka, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mun taru nan domin tunatar da kanmu abin da Allah ya yi mu dan shi, shine bauta mai. Kuma sakamakon aure da ya gabata na ɗaya daga cikin ‘yan uwanmu, to Allah ya sa mu wannan auren albarka.
آمين.
Allah ya sa a samu zuri'a ɗayyaba masu yi ma addinin musulunci hidima, kuma masu tsayawa akan littafin Allah shi kaɗai da aiki da shi, a samu mujahidai managarta nagari. Kuma ina miƙa gaisuwanmu zuwa ga malumanmu da suka tarbiyyantar da mu akan wannan hanya ta riƙo da littafin Allah shi kaɗaya, da kuma tunatar da junanmu cewa duk runci duk hali kai dai ka dogara da Allah. Allah ya saka musu da alkhairi, da mu da su Allah ya mana tukuici da gidan aljanna firdausi.
آمين.
Insha Allah ƴan uwa, za mu yi karatu kamar haka akan yaro matashi da Allah ya taso da kai. Misali, ka yi karatu kowane iri ne, to ka sani idan Allah ya tada ka gaban malami wanda ya riga ka imani, duk karatunka a duniya sai ka yarda baka kai gare shi, yaƙin zaka cin nasara. Sai ka yarda cewa in kana son ka yi tasiri ka haye, ka ji malam Bahaushe ya ce ta yaro kyau ta kai, to in kana son taka ta yi ƙarko sai ka mai da manyan nan naka abokan shawaranka, abokan bijiro musu da al'amuranka na yau da kullum, ka nemi mafita. Don akwai wani lokaci wani abu in ya taso ma wallahi ba karatu zai hidda ka ba, sai shawara. Dan akwai lokacin da zaka dibi ka bi ta lalama ta karatu, to kuma wannan hanyar da zaka bi ita zaka ɗarme kanka. Amma kana kusantar babba da shawara, shi zai ce ma ce kaza. Kuma wannan zaka iya samun shi insha Allah in dai mutum ya fi ka yawan shekaru, ko da bai girme ka ba. Kuma za mu yi karatu akan shin kissar da Allah yake ba Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ta annabawa da suka gabace shi, daga ƙarshe sai ce mai dammi. To sunan karatun namu wannan shine ake ce ma wa kullun naqussu alaika min anba'ir rusul. Insha Allah abin da za mu tattauna kan shi kenan, da kuma falala ta waɗanda suka riga mu a musulunci. Za mu farawa tunda labari ne za mu ba da, sai Allah ke ce mana nahanu naqussu alaika.
نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين.
Allah subhanahu wa ta'ala ya yi ma annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wata shinhiɗa a nan. Idan dai labari ne za a baka, kuma ingantacce, tabbatacce, wanda ba mai shakka shi sai wanda bai ƙaunar rahamar Allah. Allah ce shi yake ba da shi. Allah ce nahanu mu ne, Na qussu alaika, muke labartawa a gare ka, ahsanal Qasas, mafi kyawun zance. In dai zance ne da an ci ma Allah ya ce ta ƙare, ba mai jayayya sai mara shi rabo. Duk mai rabo mai neman ya gama da duniya lahiya, da an ci mai Allah ce, sai ce sadaqallahu azim. Sai Allah ya ce da mi kuma labarin ina ne zaka same shi? Tunda Allah ya ce shi zai baka, sai ma ishara inda zaka ka samu labarin. Sai ce bima auhayna ilaika hazal qur'an, dangane da wannan abun da mun kai ma wahayi na wannan littafi da ake ma suna alqur'ani. Shin gabanin alqur'ani ya zo ma annabi ya san labarin? Sai Allah ya ce mai wa in kunta, ko da ka kasance, min qablihi, gabanin mu baka labarin, laminal ghafilina, kana daga cikin waɗanda ba su sani ba, ba su san labarin ba, ba su iya ba da shi, sai da Allah ya bashi labarin ya sani. Don haka duk wani labari da za a baka a yau, in dai ba Allah ya gaya ma shi ba, to ɗayan biyu ne, zai iya zama ƙarya, zai iya zama gaskiya. Amma labarin Allah, duk malami ko jahili ne wanda bai karatu bai an ci mai Qur'ani zai ce gaskiya ne. Dan yana da labari wajen malamin garin shi, ko bai taɓa karatu ba, yana da labari wajen limamin garin su. In ta rikice musu sun ka rasa ruwa, sai a ce a karanta Qur'ani, a je a yi saukar Qur'ani. Idan wani bala'i ya samu, sai a ce a koma a karanci Qur'ani. Kenan yana da labarin littafin Allah shine gaskiya. Ayan mu ta biyu shine Allah ke ce mana, bayan mun karanci wannan sai mu je cikin suratul taubati, shi kuma aya na 177, aya na 117, shafi kuma 205. Tunda darasi ne za mu yi a kan 'yan mazan jiya da kuma gwagwarmayar da sun kai. Mu mun yarda za mu bauta ma Allah in an kasa falalarsu kashi 100, in mun yi sa'a mun tsaya ɗaya mun yi arziki, kuma da haka muke fatan Allah ya samu aljanna. Mu ba mu da wata ibadar da za mu yi kuma ta ƙare yau kana bin Ƙur'ani, wani malami ɗan ƙungiya ya ce ma wai ba ka ganin darajar sahabban annabi dan ka ki waɗanga rubuce-rubucen. Ɗan uwana musulmi, ina ba mu shawara dan Allah mu yi ƙoƙari duk wani abu da an ka danganta shi da musulunci, ko baka yarda da shi ba a matsayin bautar Allah, karanta shi. Akwai radda zai ma rana in ka san wani abu cikin shi ba a yi ma kuri. Dan mutum na ya ce ma yana darajar sahabban, sai ka ɗauko ɗaya daga cikin littafinsu da an kai wani magana, sai ka ce to wannan daraja ce, tunda a littattafansu akwai inda za ka yi aiki ka kai ladan annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kuma ƙarya ce. Dama in suka ƙirƙiri abu dole su bashi falala, amma in dai ba ƙirƙirarre ba ne, in dai na Allah ne, babu wannan ɗa wanda mace za ta tsuguna yanzu ta aifa ya tashi tun daga balagar shi a ce bai taɓa saba ma Allah ba, a ce ya kai darajar a kasa sahabin darajar sahabin annabi 100, a ce ya kwashi kashi 50. Ƙarya yake. Na gaba ya yi gaba, don haka na baya yana nan baya. To mu 'yan baya ne kuma mun yarda bayan su muke, kuma a haka muna fatan Allah ya samu aljanna. Sai Allah ke ce mana laqad
لقد تاب الله على النبي والمهاجرين والذي والمهاجرين والأنصار الذين اتبعوه في ساعة العسرة من بعد ما كاد يزيغ قلوب فريق منهم ثم تاب عليهم ليتوبوا إنه بهم رؤوف رحيم.
wal ansar Gaskiya ne. Allah yake ce mana laqad haqiqan, kuma wannan ita ce lamun taukid. Akwai maluman ma'anan, mu dai muna muku ishara mu koma gaban su, ga sunan zamani suna sauraron mu, mu yi karatu. Kuma qad harfu tahqiq ma almaji shi yana bibiya abun da ya ana baka labarin kenan. Laqad haqiqan wani abu da ya faru ga 'yan mazan jiya, sai Allah ya ce Allah haƙiƙan ya karɓi tuba ga suwa? A wallazina ko alan nabiyyi, farko ga annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Da bayan da annabi Muhammad Allah ya ce ya karɓi tuba a gare shi, sai ce wal muhajirina, da waɗanda suka yi ƙaura daga birnin Makka suka koma Madina saboda imani.
Sai Allah ya ce waɗannan Allah ya karɓi tubarsu. Sai kashi na uku sai ce wal ansar, da waɗanda kuma sun kai mu waɗannan muhajiran da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hidima tun a farkon musulunci yana ɗan jariri, tun a farkon musulunci yana ɗan jariri sun ka ba da gudunmuwarsu. Sai Allah ya ce to haƙiƙan Allah ya yafe musu kurakuransu da sun kai. Sai ce to su mataimakan nan bayan su kuma wal ansarin lazina taba'uhu, waɗannan da sun ka bi shi fi sa'atil usrati, cikin lokaci na tsanani, ana ha maza ha mata, kayya kayya, ina kuke musari, kuma sun ka ce sun yi imani. Yau wai waɗanda mutanen ne wai zaka zuwa kai wata sallah ta dare ta awa guda wai a ce kana da ladarsu, ko an rubuta ma a goshin wani an rubuta qul huwallahu, a goshin wani an rubuta Allahu samad, a goshin wani an rubuta lam, wai in ka karanta su kana daidai ladar su. Ƙarya ne wallahi. Duk mai son ya gama lahiya dole sai ya yarda waɗannan mutanen babu kamar su addinin musulunci. To haka kai ma yau malamin da ya yi gwagwarmaya tun aƙidarka ba ta bayyana ba, ana ha maza ha mata, a kashe shi a kashe. Wani lokaci in ya je gidan rediyo ya dawo da shi da inda ya hita sauran yan uwan shi sai an yi tunanin da can tare shi za a yi. Don mu yanzu ilis muke ci, wallahi ba mu san wuya bin addini ba, mun isko an share mana hanya. To suna da falala da mutunci waɗannan malaman a wurinmu, suna da falala da mutunci a wurinmu. Kuma in muna so mu haye mu ma mu ci gaba, to dole sai ya zamto muna ƙarƙashin su, muna neman wani abu ƙarƙashin. Dan akwai lokacin da malamin ka zai baka wata labarin wata gwagwarmaya da an kai baya, sai ka ji kamun ta zo kanka, sai ka ji ka samu sayan zuciya, sai ka san da kai ma in kai haƙuri haihuwa za ka yi bi izinin lahi. Mu dai ci gaba da neman taimakon Allah. Sai ce to waɗanga da sun ka bi annabi cikin lokacin tsanani, ana ha maza ha matan nan a kashe su, kuma sun kai haƙuri akan wannan bin nashi. Sai ce min ba'adi, daga cikinsu an samu akasi, daga bayan maka da ya yi kusa ya zigu ya karkata ƙulubu fariƙin minhu, zukatan wasu jama'a daga cikinsu an samu wasu masu ɗan rauni. Gumurzu ya yi gumurzu, sun ga cewa kai abun ga ko mun sha, abun ga ko mun sha. Sai Allah ce duk da haka dai, ya ce minhum daga gare su sun mataba alaihim, sannan sai Allah ya karɓi tuba a gare su. Innahu lalle shi Allah bihim gare su ra'ufun mai tausayi ne, rahimun kuma mai jinƙai. Summa masha Allah shukuran laka, ya ce summa taballahu alaihim ko liyatubu, domin su tuban. Allah ya nuna musu kurakuran da sun kai, kuma domin su nemi ahuwa kurakuran, kuma Allah ya karɓa musu, ya ce ya yahe musu ma. To tunda ya yahe musu, kai ma ka sani yau duk abin da malamin ka na kurakurai, dole na ka yarda ma malamin ka bai zama malami sai yana kuskure, dan bani adam ne. Tunda annabi bai tsallake kuskure ba, akwai ɗan da ya isa ya tsallake shi? To malamin ka in ya kuskure, ka san kuskure ne, ba ruwanka da shi, wannan tsakanin shi da mahaliccin shi ne. Ya roƙi Allah ya yi mai, ya yi istighfarin shi, Allah ya yi mai, kai ka tsaya kana zargi. Wannan ba mahita ba ce ga ɗalibi, amma wanda ke son tashin ta kyau da ake cewa ta yaro ba ta kyau, ba ta ƙarko, to mai son ta yi ƙarkon to sai ya kau da kanshi kan irin waɗannan abubuwa. Ka fahimci abin da ke gabaninka kawai. Bayan haka sai mu je gaba malam. Summa taba Allahu alaihim liyatubu, sannan sai Allah wajabta tuba a kansu domin su tuban. Innahu lalle shi Allah bihim gare su ra'ufun mai tausayi ne, rahimu kuma mai jin kai ne. Allah ka ji kanmu daraja annabi da alqur'ani. Sai suratul hashar, ita ma aya ta 8, lil fuqara'i.
للفقراء المهاجرين الذين أخرجوا من ديارهم وأموالهم يبتغون فضلا من الله ورضوانا وينصرون الله ورسوله أولئك هم الصادقون.
Kaji waɗancan da Allah ce ya musu, sai ya ƙara kama siffarsu, ya ce lil fuqara'i, mabukata waɗanda suna da shi suka zamto matalauta, suna da wurin kwana suka zamto suna neman wurin kwana, suna da abinci suka zamto suna neman abinci. Mabukatan nan waɗanda allazina, Allah ya ce mana waɗanda ukhriju, aka fitar da su, min diyarihim, daga gidajensu, wa amwalahum, suka bar dukiyoyinsu, don mi? Sai Allah ya ce mana yabtaguna fadalan minallahi wa ridwanan, domin neman yarda Allah, falala daga Allah, da kuma dacewa da Allah ya karɓi ibadarsu. Imani wa kenan. Kenan yau ɗan uwa, labarin mu kan waɗannan mutanen, gwagwarmayar da sun kai, to har kwanan gobe idan mutum ya riga ka imani, ka san yana da gwagwarmayar da ya yi wadda ba ka da irinta, yana da ƙwarewa akan abubuwan da sai ka bi shi za ka iya samun ƙwarewar nan, sai ka kusance shi sai ka samu ƙwarewar nan, saboda shi ya ga tun abun na ɗanye, na ɗan jariri suka reni abun. Kai kuma ka zo abun har ya riga ya yi gemu, har ya yi furfura, kowa yanzu ya gama sanin menene da'awar Ƙur'ani. Komi zaman kungurmin gari da an ce wanga mabi Ƙur'ani, sai ce a mutanen nan ne waɗanda ba ruwansu da hadisai. Can ko da abun kallo ma kake zama, abun kallo kake zama. Amma yanzu alhamdulillah da'awa ta shiga ko'ina, ko'ina ka ce ka bayyana aƙidarka an san ka. To a can da ko baka ma isa ka bayyana ba, baka ma isa ka bayyana ba, saboda ana iya rubuta ma. Sai Allah ce to waɗannan su muhajiran waɗanda suna da shi sun ka komo mabukata, da wurin kwana sun ka komo suna neman wurin kwana. Sai Allah ce mana sun yi waɗannan abubuwan ne don neman falala daga wurin Allah da kuma dacewa Allah ya yarda da su. Wa yansuruna Allah, kuma da taimaka ma addinin Allah, wa rasuluhu, kuma da ba da gudunmuwa ga jakadan Allah Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Da Allah ke ce mana ma imanin mutum bai cika kana tare da annabi a halbo mashi ka ga shi sauke ga annabi, sai ka gita mashin na ya kashe ka, annabi ya tsira. Su haka sun kai fa, haka sun kai. To kai kuma yanzu mina na tsakaninka da wanda ya rigace ka, ka sani cewa kada ka ba da dama wani ya ɗauko zancen malaminka ya rena shi gabanka. Idan kuskure ne malaminka yake so wai ya rufe bakinka, waɗa mai ce mai ba bani adam ba ne, kai ya ma barazana, ba ɗan adam inda bai kuskure. In ma dan wannan kuskure ne zai ɗauko shi, kawai ce mai ya faɗa ma wanda bai kuskure. Kakka yarda ka ce bai kuskure. Dan in ka ba da ƙofar cewa bai kuskure, to lokacin zai zama ya ga dama ya faɗa ma duk abin. Amma yarda yana kuskure, to in yayi kuskure kai ka yarda ka ba da dama don kuskure a rufe bakinka? Wane ne bai kuskure? Sai Allah ce to su tunda suna kuskure kuma suna neman gafara, to ka sani su waɗannan mutanen da suke gabace mu akan wannan aikin. Sai Allah ya ce mana to suna taimaka ma Allah da manzon Allah. Kuma sai Allah ya ce mana ula'ika, waɗancan ma da ake ba mu labarin, humus sadiquna, su ne masu gaskiya. Duk gaskiya ka yanzu kai photocopy ne, wallahi duk gaskiyar mu photocopy muke, original su ne waɗancan. Duk gaskiyar mu photocopy muke. Haka yanzu ma a imani ka sani duk malamin da Allah ya tana dama ya tashi yana wa'azi har kai karatu ƙarƙashin shi, ka sani kana kwafa ne daga gare shi fa, kwafi kake yi daga gare shi. Ina fatan muna gane ko kwafi ne muke wajen su. Wannan aya ta 8 kenan cikin suratul Hujurat, kuma shahi ina ganin na 546. Sai mu ta wadda take ce mana mu ta mai bi mata.
والذين اتبعوا الدار والإيمان يحبون من هاجر إليهم ولا يجدون في صدورهم حاجة مما أوتوا ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون.
Sai Allah yake ce mana su wane ne waɗannan waɗanda muke labari a kansu? Wallazina, su dai ne waɗanda tabawwa wa uddara wal imana, su sun riga sun aje gida dama gabanin annabi da sahabbai su yo hijira, sun ji labari imani ya shiga ransu, sun aje gida don yi imanin da sun kai, suna jiran a zo, suna ƙoƙarin ya za a yi su gina masallatai su ci gaba da sallah. Sun karɓi imani gabanin annabi ya zo musu ya yo hijira, min qablihim, tun gabanin zuwansu. Hamma yuhibbuna, suna so, man hajara ilaihim, wanda duk yayyo ƙaura daga Makka zuwa Madina ya zo su bashi masauki. Wala yajiduna, kuma ba sa samu, fi sudurihim, cikin zukatansu, hajatan, wata kunci, wata damuwa, mimma utu, daga abinda yanzu an zo an zamna annabi ya ba muhajirai, aka kawo fi sabilillah, annabi ya ɗauka ya ba muhajirai, su waɗannan mummunan ansar ba sa samun damuwa cikin ransu. Wai haka muke yanzu? Haka muke yanzu? Kana buƙata alheri ya samu ɗan uwanka, ka taya shi murna. Alheri ya same malaminka, ka taya shi murna. Haka muke yanzu? Waɗanda aka ce mu koyi da su kenan. Kuma ba ni shakka wanda duk ke kan ƙur'ani, wallahi tallahi shine kan hanyar waɗannan mutane.
Gaskiya.
Don su duk wanga rubuce-rubuce da an kai ba su san shi ba. A tarihinsu sun ba da labarin ba su san shi ba. Sun ba da labari. Kenan mu yi taka tsantsan, amma me zai sa mu ci nasara? Mu yi ta neman taimakon Allah ba. Sai mun nemi taimakon Allah, tunda Allah yake cewa wasta'inu bis sabari. Kana kan addini sai ka nemi taimako, Allah ya ƙara ma haƙuri akan bauta mishi. To suna nan waɗannan su ba su samun damuwa game da abin da annabi ya ɗauka ya ba muhajirai, muhajirina. Su hasali ma wa yu'siruna ala anfusihim, suna fifita muhajirai akan buƙatar kansu. Suna fifita muhajirai akan buƙatar kansu. Wai ba a bashi ba su harara su ce malam wani ya kamata a ba, kaga ko shi an ba wancan. A'a, ba haka suke ba. Suna son abu amma suke nuna a ba muhajirai, sun yi ƙauna haka. To waɗanda muke koyi da su kenan, abin da ya kamata mu zama kenan. Abu ya samu ɗan uwanmu, mu yi ƙoƙari mu taimake shi. Kuma dole sai mun yarda fa addini bai tahiya ci makwance fa. Wallahi bai tahiya ci makwanci. Kiristoci duk ranar Lahadi suke zuwa su ce Isa ɗan Allah ne. Allah yake nuna mana cewa fa sama da ƙasa da duwatsu sai sun yi ƙasa su rugurguje su faɗo, duniya ta tashi. Amma kan wannan abu nasu duk ranar Lahadi akwai abin da suke zuwa su ba da don wannan abu ya ci gaba. Sai kai da ke cewa Allahu akbar, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ba ka da gudunmuwa, ba ka da tunani a wata ko a sati. Idan Allah hore ma babu tilas, me kake ba da dan ciyar da musulunci gaba? In ka ba da shi kaka ko taɓa damuwa. Me kake ba da? Waɗanda da sun kai wanga aikin kana dibin cimakwance sun kai shi. Shin imani ɗaya na tahiya ba da kuɗi ba? Imani ɗaya na sayan gida ba da kuɗi ba? Imani ɗaya kana yin baƙo ka yo mai liyafa ka sabke shi gidanka a yo abinci a bashi. Imani ɗaya kan dan tsaba imaninka kwanonin abinci na ɗora sauka gidanka. Ko dan tsaba imaninka kawai sai a ga gida ginanne a ce naka ne. Bai yiwuwa. Dole mu sani tahiyan nan wallahi sai muna da gudunmuwar da muke ba da bayan na abun da Allah ya hore ma na karatu. To idan Allah ya hore ma sai ya zan kana ba da wani abu na sadaka domin ciyar da musulunci gaba. Domin waɗanda da ake ba mu labari za mu ga waɗanda har Allah fifita ma masu cewa Masu ba da kuɗinsu su yi da kansu sun yi waɗanda ke ba da kuɗi ba su zuwa daraja, ko kuma wanda ya tebe da abin da kuma zai ba da. Su waɗannan sun yi waɗanda ke yin biyu, sai Allah ce to su ya fifita su da daraja, su ba da kuɗinsu kuma su yi da kansu. Sai Allah ya ce mana to su waɗanga suna fifita muhajirai akan kansu, bayan suna fifita su akan kansu, walau kana bihim khasasa, ko da kuma sun kasance suna da wata buƙata ga abin nan, ko da sun kasance suna da wata buƙata akan wannan abin, to sukan yarda a ba sahabbai, a ba waɗanda suke sun yi hijira daga Makka sun dawo Madina. Sai Allah ce mana wa man yuqa shuha nafsihi, wanda duk ke saba masa ruwa kanshi. Kana son abu amma ka gane dan uwanka ya hi ka buƙata, ka hi shi dama, ka ɗauka ka taimaka mishi. Sai Allah ya ce ulaika humul muflihun, waɗannan su ne masu cin nasara. Matuƙar ka san ka hi ƙarfin abu, ɗan uwanka na buƙatar agaji, wallahi ka agaza mishi. Shi ta ce rayuwar imani. Muna tsallake wannan aya mai bi mata, za mu tafi cikin suratul wallazina ja'u min ba'dihim, ba ita za mu karanta ba, za mu karanta mai bi mata, suratul nisa'i, la yastawil qa'iduna, aya ta 95, shahi kuma na 94. La yastawil qa'iduna.
لا يستوي القاعدون من المؤمنين غير أولي الضرر والمجاهدون في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم.
Gairu.
فضل الله المجاهدين بأموالهم وأنفسهم على القائدين درجة، وكلا وعد الله الحسنى، وفضل الله المجاهدين على القائدين أجرا عظيما.
Sai Allah ya ce mana la yastawu ko ha? Allah ke ce mana ba su zama daidai.
لا يستوي القاعدون.
La yastawil qa'iduna, mazamna waɗanda ana gumurzu sun kai zaman su gida, ba su taɓa zama daidai. Suwa? Wal mujahiduna, da waɗanda suka fita. Gairu uli darar shukuran laka, kuma ba ma'abuta wata lalura ba wadda ko rashin lahiya ko wani abun da daga cikin sharuɗa da Allah ya zana suna iya hana mutum zuwa yaƙi. A'a, sun yi zaman su. Sai Allah ya ce to ba su zama ɗaya da wa? Wal mujahiduna, da waɗanda suka je suka yi ƙoƙari suka ba da ransu fi sabilillahi, cikin hanyar Allah, bi amwalihim. Sai Allah ka wanda ba masa muhidda, dukiya. Eh mana, sai mu ai rayuwa ta hita da ko? Tunda yau in wani abu ya samu mutum, misali yayi akasi, in dai ya tsira sai a ce ai rayuwa ita ke mai da komi. To shi Allah sai ya fara kawo dukiyar saboda mahimmancin ta a addini. An ce rayuwa ba ta da muhimmanci, rayuwa ita da muhimmanci dan ita ke neman kuɗin. Amma ga malaman mu zamanin mu tambaye su, Allah ya gabatar da dukiyar nan sai ya ce wa anfusahum, da kuma kawunansu, su ba da dukiyar kuma su je a yi da su. To waɗanga fa Allah ya ce ba daraja su ba ta zama ɗaya. To ina kai ga yau, ina kai ga yau malamin da suka gwagwarmaya suka yi ƙoƙari tun maƙiya Allah suna ɗauko cewa sun zo muƙabala, yau har ta kai shiru shiru ya cinye kaɗan kaza, sai dai harare daga nesa. Ashe ba mu kai darajar su ma. Wannan misali ne muke. Sai ce mana to su waɗannan da sun kai yaƙi da dukiyarsu da kawunansu, faddalallahu mujahidina, Allah ya fifita masu ƙoƙarin nan bi amwalihim ko da dukiyarsu, wa anfusihim, da rayukansu, alal qa'idina, akan mazamna gida, Darajatan, da wata girman daraja. Amma a wurin Allah, wallahi haka kai ma yau, haka ni ma yau, sai na yarda na gamsu cewa malamin nan nawa yana da kima, yana da girman daraja a wajena. Kuma in duniya ga kashe ka yo karatu ka dawo, ka sani akwai abin da ba karatu zai baka shi ba. Wallahi. Dan yanzu tunaninmu har yanzu muna da ƙananan shekaru na zafin zuciya, na zafin ƙurciya, wanda kuma wannan yana iya kama cikas. Amma in kana wani alheri na gwamayo ka, amma rishin ba hankuri ba ne, shekaru ne waɗanda baka tsallake su ba. Shekaru ne, akwai shekarun da tun da kaji Allah ya kama da cewa hatta iza, waccan aya da Allah ke cewa mutum hatta iza balaga wa balaga 40 sanata, masha Allah, shukran laka, hatta iza balaga ashuddahu ko wa balaga 40 sanata. Ka sani dan me Allah ka wannan 40 sanata inda duk mutum da bai kai 40 ba, ana iya samun wani abu na ƙurciya tare da shi, ba zan ma komai rashin hankulin shi. To in baka kai waɗannan ba, to ka sani wanda aka ce ma ya haura ma 40 nan, yana da wani tunanin da ko ka yi shi karatu, yana da tunanin da in ka bi shi kana iya zamowa gwarzo. Tunanin nan zai taimaka ma karatunka. Sai aga kamar tunaninka ne, a'a, kuma akwai wanda ke baka wata shawara, sai ka tunkari ɗan shekara 60, sai shi ya yi kikin kikin ka taimaka. Wanda kai ko kana ganin, dan abin da ya sani kawo wannan misali, saboda kurce ka kana ganin ya girme ka, wani wata matsala sai ka ga kakka daga muryarka saman shi a ce ba kai biya ba, shi kuma ta wannan yake so ya murkushe ka. To amma in ka dawo wajen irin wannan, shi zai ci ma ce mai kaza, yi tsayin ka ce kaza, da kai tsayin ka ce kai ba ɗana kake ba, ɗana nake, amma ai ba ta hana gaskiya ko. To ashe kana yana da wani tasirin da zai baka. Lokacin mu yayi, to gaskiya, to alhamdulillah. Muna iya kai ƙarshen ayan nan ita. To masha Allah. Da Allah ya ce to ya fifita su da wata daraja, wa kullum dukkan insu wa'adallahu alhusna, Allah ya musu tanadi kyakkyawa. Amma ku sani duk da tanadin kyakkyawa su duka ba a ware ba. Wa faddalallahu almujahidina, Allah ya fifita mujahidai alal qa'idina akan mazamna gida ba da wata lalura ba, ajaran azima, da wata irin lada mai girma. To tunda ko Allah ce ya fifita su, to ina ganin za mu tsaya ko? To sadaqallahu azim. Karatun da daga almajiri ne, inda aka ji kuskure muna fatan Allah ya yafe mana, inda kuma muka faɗi abin da daga Allah ne, to Allah ya ba mu lada da ni da masu saurare baki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amma wannan.